Masu sauraro, ku gyara zama, domin a wannan rahoton za mu bankaɗo muku gaskiyar abin da ke faruwa a bayan cece-kucen da fadar Pentagon ke yi kan ainihin adadin sojojin Amurka da suka mutu, gami da asirin ƙawancen kaucewa takunkumi tsakanin Rasha, China da Iran wanda ke sauya al'amuran yaƙin a yanzu haka. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da wani babban wasan karkatar da alaƙar diflomasiyya da cewa babu damar samun fasahar nukiliya ga Saudiya har sai masarautar ta amince da ƙulla alaƙa ta amfani da yarjejeniyar Abraham da ƙasar Isra'ila. Masu sauraro, waɗannan labarai guda biyu na neman sauya taswirar ikon duniya a yammacin Asiya. Amma kafin mu tsunduma cikin rahoton, za ku iya sauke manhajar Cash Pay Sub domin samun 'yancin amfani da intanet ba tare da fargabar tsadar data ba. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan sanya katin waya wato airtime da saka kuɗi a akawun ɗinku wato funding wallet duka kyauta ne, babu wani charge. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub, sannan ku yi amfani da referral code ɗina Adam98 domin samun wannan garaɓasa nan take. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, a wani mataki na sauya magana mai ban mamaki, hedkwatar tsaron Amurka Pentagon ta yi gyaran fuska kan adadin sojojin Amurka da suka rasa rayukansu a fagen daga, wanda kafin wannan lokaci a hukumance an bayyana cewa mutum 18 ne suka mutu. Amma yanzu ma'aikatar tsaron Amurka ta ce adadin waɗanda suka mutu kwata-kwata mutum 14 ne. Wanda wannan sauyi ya tayar da kura sosai tare da jawo tambayoyi saboda dalilin da aka bayar ba zo iri ɗaya ba. Kamar yadda aka saba, mukaddashin kakakin Pentagon ya shaida wa jaridar The New York Times cewa an samu kuskure ne wajen sakamakon wannan lissafin. A cewarsa, wani ɗan kuskuren na'ura ne na wucin gadi a shafin intanet ma'aikatar. Sai dai a cewar rahoton, wasu manyan jami'an sojin Amurka guda uku sun bayar da wani dalilin da ya sha bamban da wannan, inda suka ce an cire mutum huɗu daga cikin lissafin ne sakamakon sun mutu ne a bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita wuta ta wucin gadi da ƙasar Iran. Saboda haka ya zama ba su saka waɗanda suka mutu a bayan haka a matsayin waɗanda suka mutu a fagen daga ba. Wanda wannan mataki ya haifar da sabbin tambayoyi kan yadda Pentagon ke rarraba bayanan waɗanda suka mutu ko suka jikkata. Me yasa bayanin da suka yi wa mutane ya sha bamban da wanda jami'an sojin suka bayar? Masu sauraro, da farko dai shugaban Amurka Donald Trump ne ya yi wa Iran barazana, inda a daren jiya Trump ɗin ya ce yana duba yiwuwar ƙaddamar da wani gagarumin hari kan Iran, wanda wannan ya haɗa da mayaƙan Houthi a ƙasar Yemen, idan har ƙungiyar da Iran ke marawa baya bata daina kai hare-hare kan jiragen ruwan dakon man ƙasar Saudiya ba. Jim kaɗan bayan wannan, rundunar sojin Amurka ta tsakiya wato US Central Command ta kai sabbin hare-hare kan Iran a cikar kwanaki 13 a jere ana fafatawa. Wanda hukumar ta sanar da cewa ta jefa bama-bamai a birnin tashar ruwan Iran Bandar Abbas da kuma tsibirin Qeshm. A nata ɓangaren, Iran ta ce hare-haren an kai su ne kan fararen hula da ke zaune a birnin Ahvaz da kuma Khorramabad wanda ke kudancin ƙasar. Gwamnatin Washington na ganin cewa jefa bama-bamai a makarantu, asibitoci da gadojin Iran zai tilasta musu neman tattaunawar sulhu. Amma bari mu saurari abin da Trump ya faɗa. Ba ku san irin tattaunawar da muke da su a ɓoye ba. Suna matuƙar son mu gana domin kawo ƙarshen lamarin saboda ana ci gaba da halaka su. Masu sauraro, wannan shine abin da ƙasar da take kiran kanta zakaran gwajin dafi a duniya ta koma yi. Wato jefa bama-bamai a yankunan fararen hulan Iran domin su kayar da su su amince da bukatun Trump. Har ma Trump ya yi ikirarin cewa zai ɗauki Iran shekaru masu yawa kafin ta sake gina komai. Ku saurari wannan. Idan muka bar su a yau, zai ɗauke su shekaru masu yawa kafin su sake gina abin da muka ruguza, kuma ban ma yarda cewa za su taɓa iya sake gina su ba. Gaskiya ma ba su ga komai ba tukunna. Mun sassauta musu ne, muna nuna musu sanin ya kamata. Amma masu sauraro, bari mu fito da abin fili. Rahotanni sun nuna cewa tuni Iran ta fara sake gina gine-ginen da aka rusa. A yanzu haka tana sake gina cibiyoyinta na soji, a wasu lokutan ma takan gina su ne cikin sauri fiye da yadda Amurka ke tunanin ta lalata su. Jaridar Wall Street Journal ta wallafa wani rahoto mai ɗauke da hotunan tauraron ɗan adam daki-daki na ƙasar Iran, wanda hotunan sun bayyana wani labari wanda mai yiwuwa Trump ba zai so jinsu ba. Iran ta samu nasarar sake gina kaso mai tsoka na ayyukanta na more rayuwa. Wannan ya haɗa da hanyoyi da gadojin da suka rusa, masana'antun ƙera sassan makamai masu linzami, ramukan da ke sadar da su da sansanonin soji na ƙarƙashin ƙasa, tashoshin ajiye manyan jiragen ruwa da matattarar ƙananan jiragen ruwa, har ma da cibiyar da rundunar tsaron juyin juya halin musulunci na Iran wato IRGC ke amfani da su.
Wanda masu sauraro, waɗannan duka wurare ne da Amurka da Isra'ila suka jefa wa bama-bamai a harin da ya gabata. Amma kuma zuwa yanzu hotuna da rahotanni na nuna cewa wasu an gyara su, wasu kuma ana kan aikin. Kuma tambayar da za mu yi a yanzu ita ce, ta yaya suka samu damar yin hakan? Masu sauraro, sun yi hakan ne da taimakon abin da ake kira ƙawancen kaucewa takunkumi, wato ƙasashen China da Rasha. Beijing da Moscow sun jima suna taimakawa Iran a tsawon wannan yaƙin, ba kawai da hotunan tauraron ɗan adam ba, har ma da kayayyakin aikin injiniyanci da kuma makamai. Amma ga abin da rahotannin leƙen asirin Amurka suka bayyana. China na samar da manyan kayan aikin injiniyanci ga Rasha. Wannan ya haɗa da bulldozer, manyan motocin kwashe ƙasa da injinan kankaren kwalta da siminti. Sakamakon haka, ita kuma Moscow tana baiwa Beijing ɗanyen mai a farashi mai rahusa. Wanda masu sauraro, wannan shine kashi na farko na raba kayayyakin. Daga nan ita kuma Rasha take mika wa Iran waɗannan kayayyakin injiniyanci a matsayin musaya da jiragen yaƙi marasa matuƙa ƙirar Shahed da kuma wasu sassan jikinsa masu arha. Kuma wannan duka yana faruwa ne duk da takunkumin da aka kwashe shekaru ana sanya wa ƙasashen. Iran tana shigo da kayan gini da ƙasar China na biliyoyin daloli. Wanda a shekarar 2024 kaɗai Tehran ta sayi injina na dala biliyan 3 daga Beijing. Amma a yanzu ƙila Trump ya gamsu a ransa cewa zai ɗauki Iran shekaru da dama kafin ta sake gina ƙarfinta. Amma gaskiyar maganar ita ce, ba za ka iya ɓoye wani abin kirki ba a gaban tauraron ɗan adam. Kuma hotunansa sun nuna cewa Iran na ci gaba da gyara tituna, tana sake buɗe ramukan da aka binne, sannan tana maido da wutar lantarki tare da sake gina sansanonin sojinta. Kuma a yanzu a bayan wannan aiki na zahiri akwai wani gagarumin saƙo a tattare da wannan lamarin. Iran tana sanar da Amurka cewa har yanzu tana fagen dagar, kuma duk wani sansanin makamai masu linzami da ta gyara tunatarwa ce ga Trump cewa bama-baman da ya jefa ba su karya lagon Iran ba. Yanzu kuma bari mu duba batun Saudiya da kuma shugaban Amurka Donald Trump. Masu sauraro, Donald Trump ya jefa wani sabon sharaɗi a cikin ɗaya daga cikin manyan yarjejeniyoyin da Washington ta da Saudiya. Yarjejeniyar makamashin nukiliya ta Saudiya a yanzu an ɗaure ta da wani babban al'amari da ya shafe shekaru yana hargitsa hazo tsakanin Saudiya da kuma ƙasar Isra'ila. Dole sai Riyadh ta daidaita dangantakar da Isra'ila domin ta tabbatar da wannan yarjejeniyar. Masu sauraro, wannan labari ya fara ne da wata sanarwa daga Washington. Amurka da Saudiya sun cimma wata yarjejeniyar haɗin gwiwa kan harkokin nukiliya ta farar hula. Wannan yarjejeniya za ta baiwa Riyadh damar ƙera makamashin nukiliya ta hanyar amfani da fasahar Amurka. Haka kuma Majalisar Dokokin Amurka, wato Congress, za ta duba tsarin yarjejeniyar kafin ta fara aiki. Bari mu duba wannan. To a gaskiya wannan yarjejeniyar ana nan ana aiki a kanta. Ana sa ran za a kammala ta tare da gindaya sharaɗin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi magana a safiyar yau. Amma wannan yarjejeniya ta musamman, kamar yadda aka tattauna zuwa yanzu, ta baiwa kamfanonin Amurka fifiko na musamman a cikin shirin makamashin nukiliyar ƙasar Saudiya, wanda hakan zai kawo amfani matuƙa ga masana'antun Amurka, ma'aikatansu da kuma tsarin samar da kayayyaki. Don haka yarjejeniyar da aka tattauna a kan kawo yanzu, wanda kuma za a ci gaba da tattaunawa a kanta, babu shakka ta sanya Amurka kan gaba. Sai dai a nata ɓangaren, Saudiya ta ce yarjejeniyar za ta tallafa wa ƙoƙarin da ke yi na bunƙasa hanyoyin samar da makamashinta ta hanyoyi daban-daban. Ta kuma ce wannan tsari zai cika dukkan ƙa'idojin ƙasa da ƙasa masu inganci kan lafiya, tsaro da daƙile yaɗuwar makaman nukiliya. A shafin sada zumunta na Truth Social, shugaban Amurka Donald Trump ya saki wani sharaɗi guda ɗaya inda ya ce yarjejeniyar za ta ci gaba ne kawai idan har Saudiya ta yadda ta shiga cikin yarjejeniyar Abraham da Amurka ta kulla. Wanda masu sauraro, ita dai wannan yarjejeniya ta Abraham wani tsari ne na kulla alakar diplomasiya tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa. Sai dai fadar White House ta ce wannan ba sabuwar buƙata ba ce. Wanda wannan sharaɗi ya nuna wata aniyar Washington na faɗaɗa ayyukanta na diplomasiya domin ƙara rassan yarjejeniyar Abraham. Amurka tana ganin shigar da Saudiya wata babbar nasara ce ta fuskar tsaro da dabarun siyasa a yankin, ba wai ga Washington ita kaɗai ba, har ma da ita kanta Isra'ilar. Amma dai Riyadh ta ja da baya tana dakon abin da zai biyo baya. Saudiya ta sha nanata cewa ba za ta taɓa daidaita dangantakar da Isra'ila ba har sai an samar da wata tabbatacciyar hanyar samar da ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta. Sai dai amma zuwa yanzu masarautar bata ce uffan ba game da waɗannan kalamai da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a baya-bayan nan.
Sannan kuma wannan sanarwar ta yi matuƙar jan hankali a can ƙasar Isra'ila. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya yi na'am da wannan sharaɗi, inda ya bayyana cewa shigar da Saudiya cikin yarjejeniyar Abraham zai zama wani muhimmin ci gaba na kafa tarihi a wajen wanzuwar zaman lafiya a yammacin Asiya.